'Yar tsintuwa, 'yar tsintuwa.
Yar tsintuwa an haka ke wace samuwa ta ƙaurace. Mai nasara in yayi ta har yau wadata bai tsira ba. Kurmin ido mamallakinsa bai shan wuya bai kuka ba. Mai kan fi so a zuciyarka kan sha wuya bai samu ba. Mai gudu ya sha gudunsa ya sha da ƙyar bai tsira ba. Ɗauruwa ta ɗauri ɗaurin da ko kaɗan bai kwantu ba. Wa za ya share zubar hawayen ƴar tsintuwa? Babban gari a farkon shigarsa kwai ganuwa. Zuciya da dangin jikin ta kwai yawan mantuwa. Kowa ya kwanda nasara to ba zai yi kuka ba.
Kunce mar fuska. Kar zuwa kalle mu. Kanka ƙasa.
Ba zan kalli ya haƙuri ranka ya.
Kai wa ya baka izinin ka ba yarka damar yin soyayyar Siraj?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ranka ya ba ni na haɗa su ba, kuma ban san suna yi ba. Ban san suna yi ba. Ba ne maka alƙawarin zan bincika kuma zan raba su daga yau ba za ka ƙara ganin su ba. Har da shi Siraj ɗin zan gaya mishi kai ya ƙara kula 'yata.
Kai ina so ka sani idan baka bi umarni na ba to ba zan saurara ba wajen kawo ƙarshen ka kai da ahalinka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ranka daɗe ne maka alƙawari. Ko baka jaddada ba irin ibtila'in nan da na gani dole in raba su.
Oga ya kawo ma taurin kai ne yanzu mu tausasa shi.
Wane ni? Wane ni? Wallahi tallahi ba ta nake yi ba. Duk abin da kuka ce in yi, na rantse da Allah zan yi, na rantse da Allah zan yi. Billahi lazi zan yi.
Kai ku ɗauke shi ku sa shi a buhu ku je ku jefar da shi, idan ya buga gardama ku bazar da shi.
An gama oga.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ayyo Allah na, ayyo Allah na.
Wallahi sai na yi mata rashin mutunci. Yan rainin hankali za ta nemi hawan jini na ya tashi? A'a, menene wannan? Inna lillahi, me nake gani kamar kafan mutum? Baba! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Goga.
Oga.
Yanzu za ka iya warewa shikenan ba kare bin da mu. Ka yi min na yi ma. Ka je ka ɗau babarka ka tafi kawai.
Gaskiya ne. Oga, amma ko menene zai faru mu daina shigo da iyaye cikin matsalar mu.
Ka ji wani rainin hankali, ni wanda ka kama wane ne? Ba baban Hamida ba ne?
Ni kuma Hamida masoyiyata ce. Babanta babana ne. Shine ka kama babana kuma na kama babanka, me a ciki? Balance.
To oga, ai ba shi ne ya haife ka ba.
To ba shi ya haifi matata wacce zan aura ba? Ai da shi da wanda ya haife ka da wanda ya haifi matarka wanda zaka aura duk san makal. Saboda kawai a kiyaye gaba.
Oga, na yafe maka. Amma kar ka sake hukunta ni duk laifin da zan ma da baba.
Shikenan, ba damuwa. Ta wuce, mu je. To mu je. Ka dawo Joni.
Adama, abincin nan kawai matsamin kuke in ci, zan jin daɗin komai.
Haba Abba, ai haka za ka yi ta ƙoƙari kana turawa.
A bari ya ɗan huce da.
A'a Abba. Ai in ya wuce ba da.
A'a. Ina kuma za ki je?
Zan je ɗaki ne.
Ɗaki.
Hamida kenan. Kina ta murna malam ya dawo ko?
Wallahi Umma, ina ta jin daɗi, gashi a daidai lokacin da na dawo shi ma ya dawo.
Ke ma 'yan garkuwa da mutane ne suka yi kidnapping ɗinki?
A'a Abba, ni ba 'yan garkuwa ba ne suka kama ni. Kawai fa Umma ta aike ni nan bayan shago. Ina zuwa kawai Abba, ina farfaɗowa na ganna a wani ƙauye. Sai na ji inna tana cewa ai kwanan ki 3 a nan. To Abba, ni ban san me ya faru.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kin ji da alama wannan abin da akwai sihiri a cikin shi.
A'a, malam, sihiri kuma? To wa zai mata?
To ai mutumin yau kuma saboda Allah saboda annabi, in ba haka ba a sace ni a kuma dawo a sace ƴata. Ai wannan abin akwai alamar tambaya.
Haka ne kuma fa.
Kuma ni ba wannan ba ma yake bani mamaki. A'a, da tun da aka sace na aka tafi da ni, kuma wai mutanen nan ba su kirawo ku sun tambaye ku kuɗi ba. Ko ba haka kike gaya mu ba wanda ya kira ku ba?
Wallahi ba wanda ya kira mu ya tambaye mu.
To kuma an sace Hamida. Kin ga akwai alamar tambaya.
Ni ina ga wannan abun anya ba wanda suka san mu ne suka yi mana hakan ba kuwa?
To kuma ba zan miki musu ba. Tunda ai inda aka ɗauke ni nan a ƙofar gida, nan suka dawo da ni da kansu.
To, Allah ka fi mu sani.
Inna lillahi.
Haka ne kashi? To, haka oga. Ya gani ya zama. Lafiya kalau. Lafiya garus. Ya aka yi?
Ya ne? Ya wannan me ke tafe da shi ne?
To ai kai na ɗauka ka tafi ba za ka dawo ba ai.
Ina, ai zama ne na tunani na ga babban kuskure ne cewa ne ba zan je a haɗe da sira ba ɗin nan ba. To sai na ga da ne zato hanyar ba mai ɓullewa ba ce. Sai na ka baya kuma da ni nazari sai na ga ashe hanyar mai ɓullewa ce. Sai na ce to bari in zo in same ku a mai da hannun agogo baya a ɗora inda aka tsaya mu ci gaba da gashi.
Wannan haka yake. Ba matsala, ba ka da damuwa. Amma kun san me ke damuna?
A me yake faruwa?
Abin da goga ya sa muka aikata ban ji daɗinsa ba, cin amana ne. A sawa a sawa ne. Haka goga ya sa muka je kawai muka kwamushe a sawan wata yarinya. Abin shi ne har yanzu yake damuna wallahi.
To ai oga, ko a sawana aka yi haka ba zan taɓa jin daɗi ba.
Wannan haka yake. Ni ma wallahi abin nan yana damuna.
Gaskiya ne.
Ranki daɗe, kin ga na zo miki da maganar nan na gaya miki ta dawo amma kin ce ba haka ba.
Irin aikin da muka yi miki, duk wanda aka yi bai cika dawowa ba.
To gashi nan dai Hamida ta dawo.
Da alama malaman da suke addu'a kanta suna da yawa.
Yanzu dai aikin ya lalace kenan?
Ƙwarai ya lalace.
Yanzu ba zai yiwu a sake wani ba?
Zai iya yiwuwa a sake wani aiki. Amma a wannan karan idan muka miki aiki, in ya karye za ki iya haukacewa.
Hauka kuma?
Ƙwarai kuwa hauka, ya kike gani a yi ko kar a yi?
Kawata, ke kuma me haka?
Kullum baki da aikin yi sai tagumi?
Ai abin da ke cikin raina ne ba zan iya ɓoyewa ba.
Me a cikin ran naki wanda ba za ki iya ɓoye shi ba?
Ƙawata kenan. Saboda bakar manyan nan ta dawo gidan nan mana.
To banda abinki, ai irin wannan ɓoye shi a zuciya ake, ba fitar da shi fili ake ba. Ai in kina irin wannan, mutane da yawa sai su ɗauke ki kamar ke wata irin mace ce. Irin wannan sirrin gida ne, ɓoye shi ake a zuciya. Bai kamata kina fitowa da shi fili kowa yana fuskantar me yake tafiya da tattare da ke ba.
Ƙawata kenan. Ai ba zan taɓa iya ɓoye wannan abin da ke cikin raina ba tun da wannan bakar manyan ta dawo cikin gidan nan. Yarinyar nan ita ta sanadiyar raba ni da farin ciki na. Tana dawowa farin ciki na gaba ɗaya ya kau.
Yar tsintuwa an haƙaƙe wata samuwa ta ƙaurace. Mai nasara in yayi ta har ya wadata bai tsira ba. Kurmin ido mamallakinsa bai shan wuya bai kuka ba, mai kan fi so a zuciyarka ka sha wuya bai samu ba. Mai
Baba. Baba. Baba, wannan tunanin naka dai ba zai taɓa ƙarewa ba. Ko dai akwai wani abu da yake damun ka ne?
Hamida, ai dole in yi tunani. Kuma jiki wanda ya daɗe zaune wuri ɗaya, ai dole a samu jiki da tsami.
Gaskiya ne baba, Ubangiji Allah ya ƙara sauƙi. To baba, ko za mu je asibiti?
Hamida, ba sai an je asibiti ba. Insha Allah jikina zai warware.
To baba. Baba, tun ɗazu kana zaune, ka yi alwala. Bari in shiga in je in ɗauko maka abin sallah.
Ƙara in tafi masallaci don a sauƙaƙa wa mutane. Da asuba ma da muka haɗu a masallaci kake so ki ga wasu har sai da suka zubar da hawaye.
Ina sarki, Allah ya saka musu da alkhairi baba.
Amin, amin Hamida.
Allah ya sa kuma wannan abin da yake ta faruwa da mu ya sa ya zama kafara a gare mu.
To, Allah ya muku albarka.
Yar tsintuwa an haƙaƙe wata samuwa ta ƙaurace. Mai nasara in yayi ta har ya wadata.
Hamida, Allah ya baki miji mai tausayi.
Sannu baba, ina yini?
Lafiya lau Sirajo.
Ya gida?
Lafiya lau.
Sannu mama.
Yawwa, sannu Sirajo.
Ya lafiya?
Lafiya lau.
Sirajo, ya gidan naku, ya su Hajiya?
Wallahi lafiya ƙalau baba. Ya abin da ya faru?
To, da faru gode Allah.
To Allah ya kiyaye, Allah ya tsare gaba. Allah ya tona musu asiri.
Amin ya Allah. Ai ka san ita jarrabawa mumini ake jarabta.
Gaskiya ne.
Sai dai fatan mu Allah ya ba mu ikon cin wannan jarrabawa.
Wallahi yaran nan baka nan haka ya danga hidima da mu.
Ai Sirajo ba daga nan ba.
Haka yake. Wallahi mahaifinsa ma da kansa ya tako ya zo har gidan nan.
Shi alhajin?
Wallahi shi fa.
To, a to Sirajo, in ka je ka yi mashi godiya da Allah kafin in zo. Allah ya saka.
Amin amin. Na gode.
Bismillah.
Baba, ga wannan aɗan sai wani abu.
Haba Sirajo. Kai baka gajiya ne kullum?
Ba komai baba, ai dole na ne. Komai ne muku ai ban faɗo baba.
Na gode, Allah ya saka da alheri.
Na gode baba.
Da Allah in ka je a gaida su hajiyan a ce musu na dawo.
To za su jin Allah ya yarda.
Insha Allah. Na gode, Allah ya ma albarka.
Na gode.
Allahu akbar. Ka jama'an ka. Yaran arziki. Wato shi Allah in ya so taimakon ka sai ya haɗa ka da mutumin kirki. Allah ka haɗa mu da mutanen kirki. Gida da daji.
Wallahi na san za ta ji daɗin kazan nan fara uwa. Unguwan ma ba yara ga baki ɗaya, ko in cusa ko in shiga da kaina ne. Yau ke dala. Ke me haka?
Kai na yi maka kama da mafarauta ne?
Ke kama da 'yan farauta ba, sai dai 'yan wiwi.
Kai dallaware.
Ke?
In ware in je ina, in je can maɗu, ba na zuwa nan haka. Kin gane? In kin shiga ciki ki kira mun Hamida da Allah. Ki ce saurayinta yana neman ta.
To ƙanin babana.
Ha, sai dai uban. Ni ne ƙanin babanki?
Kawai ma dan Allah ka dube ka, kaman wani an tono ka daga cikin kanwa. Jifa ka fa.
Kake mun rashin kunya. Na rantse da Allah idan ba dan darajar nan gidan 'yan nan gidan bace ki. Wallahi da tuni na sumar da ki. Kuma ki bar nan gurin. Idan ba haka ba kuma billahi lazi yanzu nan zaki ji ba kenan. Yanzu zan canja miki kamanni.
Allah dai ya sa ba kazar mutane ka je ka sato ba.
Ni ne na sato kazan mutane? Ni kike gaya waƙa?
Eh, na faɗa.
Ni? Na rantse da Allah sai na yi miki rashin ki tsaya mana ƴan kutu. Ci me? Ah. Babe. Kawai kuma sai na ji labarin an ce kin dawo.
Kaman yaya? Ni na san ka ne dama?
Ni ne fa babe, a ba kike haka ne. Ni na san ki ai tun ran da na fara ganin ki, eh kawai na ji wani abu ya taso kawai ya yi tsiri kawai ya caki nan ɗina ya shiga yana taimun ƙaiƙayi. Ni ban san me ba, kawai sai daga baya sai ake ce min wai ashe so ne.
To ai ni ban san ka ba, me ya dame ni da wani san ka?
Shi ne kawai ina cikin wannan yanayin kawai sai na ji wani abu mara daɗi. Ko an ce an zo an ɗauke ki da ke da babanki.
To.
Na shiga damuwa, na shiga damuwa. Kawai kuma can ina cikin wannan yanayi sai na ji wani abin labari mai daɗi wai an dawo da ku. Kawai na ji ba zan iya haƙura ba. Shine na tafi kasuwa. Na je na yi duƙaƙi na siyo miki wannan. Kawo miki ita ki tada ko maɗa. Allah wallahi na za ki ji daɗin ta. Uwa ce da ƙwai. Allah uwa.
To ni na san ka ne? Da zaka kawo min wata kaza, me zan yi da wata kazar ka?
So ne.
Me wannan ɗin?
Kaza ce hen. Hen. Allah wallahi ki karɓe ta kawai ki je ki. Dan karɓe. Hawa baby haka ne. Kake ba da ni mana kuma waccan ita gajar ta yi min ke ma kuma kice za ki mun haba ƴan mata. Dan karɓo min hawa baby ya muke haka ne.
To, malam kenan. Malam, har yanzu kana fama da wannan tsohon waya?
Na'am. Ta ƙi kawowa ne wallahi.
Batir ɗin ya riga ya mutu, ba zai tashi ba.
Wallahi ban san waya na ɗaukewa. Akwai kullum ina sanar da ke akwai wayar da nake sa ran a kira ni shekara da shekaru. Ban san in riƙa zama babu waya. Akwai lambar da za ta kira ni.
To malam, me zai hana ka ɗauki wannan wayar ka kai wurin masu sai da wayoyi sai su canja maka sabon batir?
Batirin ko?
Eh, sai su baka wani sabon batir. Ka san kayansu na yanzun nan ba shi da wani kyau.
Wannan ai ta kwana gidan sauƙi. Tashi zan yi in fa. Wato Adama, ina son na gaya miki akwai abin fa da nake ɓoye maki.
To,
Ina cikin wata damuwa ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
malam, faɗa min wani irin damuwa.
Ku dai taya ni da addu'a kawai.
To,
Mutanen nan da suka yi garkuwa da ni sun kafa min sharaɗin da ba ƙila ba zan iya shan. Na farko dai sun ce in tabbatar babu wanda ya san labarin. Kuma duk abin da ya faru tsakanina da su kada in gaya ma kowa.
su waye kenan malam?
Waɗannan da suka yi garkuwa da ni. To amma ke ya zama wajibi in gaya miki. Dan Allah ki bar maganar nan a cikin ki.
To malam, waɗannan mutane me suke nema da mu ne?
Yanzu dai cewa suka yi lallai sai na raba Hamida da Siraju.
Hamida da Siraju.
In kuma ba haka ba za su dawo su kashe. Saboda yaron nan yi mana halacci.
Haka ne.
Duk da inda muke zannan nan arzikin yaron nan ne.
Tabbas.
Ta ina zan fara in ce yarinyar nan ta rabu da shi? Wace irin sa kai ya zan mishi? Ni na yanke shawarar sadaukar da raina zan yi, ni su kashe nan su kuma in bar su su rayu don su ji daɗi. Alaikum salam. Hamida? To kya zo ki zauna mana nan kuma mu da muke zance?
Abba, ka yi haƙuri. Da ka rasa farin cikinka, gwara na rasa nawa. Abba, in dai akan Suraj ne, ni na haƙura. Da ka mutu, gwara na rabu da shi har abada.
So ya taɓa mini raina, ya rufe mini idona, ya saka ni hawaye, wa za ya yo sharewa.
Yar tsintuwa,